إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: أين وقفنا؟ هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن عبيد الله بن معاذ العنبري عن أبيه عن كهمس، واتفق على إخراجه من رواية أبي هريرة وعمر بن الخطاب ابن نفيل أبو حفص القرشي العدوي، قتل سنة 23 وهو ابن 63 سنة في ذي الحجة. قال ابن شهاب: ولي 10 سنين، ولي 10 سنين حجها كلها. Mana ya cika alkawarin da yayi ko? Ya cika alkawarin da yayi? Eh? To ka gani ya takaita maka tarihin Sayyidina Umar, kuma kowa ya san shi wane ne shi. Qawluhu, yanzu kuma zai shiga fassara abin da yake kalmomin da suka cikin ciki. Yataqaffaruna al-ilma ay yattabi'una atharahu wa yatlubunahu, suna neman ilimi. Wa taqaffuru tatabbu'u athari shay'i, abin da ake cewa taqaffuru ne tatabbu'u athari shay'i. Wa qawlu innamal amru unufun, yuridu yana nufin musta'anafun, lam yataqaddam fihi qadarun wala mashi'atun, ma'ana abin da ya faru yanzu yanzu ya faru, da ba wata ba tinti da Allah ya yi shi yanzu ne ya bayyana ba, a'a yanzu ya faru, yanzu Allah ma ya sani. Yuqalu rawdatun unufun idza lam tur'a wa unfu shay awwaluhu. An tambayi wani babban malami, Allah ce kullu yawmin huwa fi sha'anin. To ina ma'anan wannan aka ce komai ai gama, ya ce umurun yubdiha wa la yabtadiha. An fahimta ko? Al'amura ne ake bayyana su ba yanzu aka faro su ba. Ma'ana da aka haifi wanda aka haife shi yau, ba yau ne aka halicce shi ba, yana nan kai da kanka ka zai ce yana cikin mahaifiyarsa wata 9, to yau kenan aka halicce shi, ba yau aka halicce shi ba. Allah ya riga ya gama kasafin komai rayuwa, sai dai komai da lokacin da zai bayyana. Wannan zai bayyana shekara kaza, wannan zai bayyana shekara kaza, wannan zai bayyana kaza, haka rayuwa, haka haihuwa, haka mutuwa, haka duk abin da kake gani a duniya. Allah ya riga ya gama kasafin komai da ya halicci halittarsa. Sauran abubuwa su yi ta bayyana. Wa qawluhu fa akhbirni an amaratiha, fadarsa cewa ka bani labarin alamomin tashin alkiyama. Ai alamatiha, yuqalu amaru ma baini wa bainaka kaza, wa amaratu ma baini wa bainaka bil ha'i wa ghairi al ha'i, wa qila al amaru jam'ul amara, alamomin tashin alkiyama kenan. Qala ash-shaykh al-imam rahimahullah rahmatullahi alayhi, ya ce abin da ya fada shine ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-hadith al-islam isman lima zahara min al-a'mali. Wai wannan hadisin manzon Allah yana bayyana cewa abin da ake cewa musulunci shine abubuwan da suka bayyana na cikin ayyuka. Waja'ala al-imana isman lima batana min al-i'tiqadi, yasa kuma al-imani suna ne na abin da ya buya a cikin itikadi, kudurce kudurce. Walaysa zalika li'anna al-a'mala laysat min al-imani, ba ya nuna cewa ayyuka ba su cikin imani ba, a'a. Aw at-tasdiq bil qalbi laysa min al-islam, ko gaskatawa da kai da zuciyarka ba musulunci ba ne, a'a. Bal zalika tafsilun li jumlatin hiya kulluha shay'un wahid, ay tafsili am rarrabe ne na abubuwa ne aka rarrabe su, su duka in sun hadu suna ba da ma'ana ɗaya ne, shine me wa jama'uha ad-din. Su duka in sun hadu suna ba da ma'anan addini ne. Shi yasa wali zalika qala zaka Jibrilu atakum yuallimukum amra dinikum. Shi yasa manzo Allah ya ce ai Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku al'amarin addinin. Wat tasdiq wal amalu yatanawaluhuma ismul iman wal islam jami'an. Gaskatawa da aiki, gaskatawa zuciya kenan, al'amalu aiki kuma gabobi kenan, duk sunan musulunci ya ɗauke su baki ɗaya. Yadullu alaihi qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, dalilin wannan magana shi shine manzon Allah eh me Yadullu alai qawluhu subhanahu wa ta'ala, me nace? Subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-islam. Inna ad-dina inda Allahi, tabbas addinin da Allah ya yarda da shi shine musulunci. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yadda muku addinin musulunci shine addinin karbabbe a wajena. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ya ɗauki wani addini ba musulunci ba, ba za a karɓa ba. Fa akhbara anna ad-dina allazi radiyahu wa yaqbaluhu min ibadihi huwa al-islam. Sai ba da labarin cewa addinin da yadda shi yake karɓar shi daga bayansa shine addinin musulunci. Walan yakuna ad-dinu fi mahalli al-qabul wa ridha illa bi indimam at-tasdiq ila al-amali. Ai addini ba zai zama abin da za ka karɓe shi ba sai gaskatawa ya hadu da aiki. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi: al-muslimu qad yakunu mu'minan fi ba'd al-ahwali. Musulmi zai iya zama wa mu'mini a wani hali, wa qad la yakunu mu'minan fi ba'dha, wani hali kuma ba zai zama mu'mini ba. Wal mu'minu muslimun fi jami'il ahwali, amma mu'mini shi musulmi ne. Kullu mu'minin muslim wa laysa kullu muslimin mu'minan. لأن أصل الإسلام الاستسلام والانقياد، وأصل الإيمان التصديق، وقد يكون المرء مستسلما في الظاهر غير منقاد في الباطن. أنجا بن فراكوب. ولا يكون صادق الباطن غير منقاد في الظاهر. فإذا كل مؤمن مسلم، دم مؤمن مسلمين، وليس كل مسلم مؤمنا. قالت الأعراب آمنا، ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. وقوله ما الإحسان، وفدد منين إحسان إنفا، فإن معنى الإحسان ها هنا abin da ake nufi da al-ihsan nan al-ikhlas, ikhlasi cikin aiki. Wa huwa shartun fi sihhati al-iman wal islam ma'an. Ihsani ɗin nan shar'i ne a cikin musulunci da imani baki ɗaya. Wa qawluhu an talida al-amatu rabbaha ma'anahu, abin da yasa aka ce an talida al-amatu rabbaha, sai yayi istinbati ya ce an yattasi al-islamu, addinin musulunci zai yalwata, zai yadu, zai faɗi, zai shiga ko ina. Wa yakthuru sabiyu, sa'an nan a samu kuma ribatattun yaki kuma sabaya su yi yawa. Wa yattakhidhu an-nasu sarari, mutane sai su ɗauki wannan da wannan, yattakhiduna sarari, sadaka kenan ku. Wa yakthur minhunna al-aulad, to in aka ɗauke su sariya ɗin nan sai ta haihu. Fa yakunu ibnu ar-rajuli min amatihi fi ma'ana sayyid li ummihi, shi dan mutum daga baiwarsa ƙungiyar kuyangarsa shi zamo as-sayyid fi ma'ana sayyid li ummihi, shi da ne a gare shi, shi kuma shugaba ne a ga uwarsa. Iz kanat mamlukatan li abihi, saboda ai ubansa ke mallakarta. Wa milkul abi raji'un ila alwaladi. An fahimta? Wa qawluhu an tara al'urata al-hufata ri'a ash-shahi yatatawaluna fil bunyan. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi yuridu al-arab alladhina hum arbabul ibli wa ru'atiha. Abinda ake nufi shine larabawa da ba abin da suka sani shera kuma masu kiwo, ba su da wajen, ba su da tabbata a waje, a wuri, ba su da tabbata a wuri. Amma ma kai kana da tabbata a wuri. Larabawa gidan shi na kan rakumin shi ne, inda ya je duk zai kafa yaki. Abin da ya taimaka kenan da aka zo yin yaki, addinin musulunci ya faɗa da an ce musu yaki shi kenan, kowa gidan shi na kan rakumin shi ne, shemansa ne da abincinsa da komai da komai. To amma kai ƙofa anta murtabitun bi mahallika, ga gidanka, ga iyalanka, ga aikin da kake rabin albashi a ciki, ba ka son a samu kuskure ko da wata ɗaya ne, kusa cikin wata ɗaya ma ba ka so a samu wani kuskure cikin albashin kar ya ragu. To wannan abin da ya ɗaure mutane shine yasa kowa baya son jihadi, kuma kowa baya iya yin jihadi. An fahimta? Ri'a'u shahi yatatawaluna fil bunyani. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi: uridu al-arab alladhina hum arbab al-ibli wa ru'atuha, ay yattasi'u al-islam, addinin musulunci zai faɗi, zai yalwa, zai faɗi, zai kai ko ina. Wa yaftatihu ha'ula'i al-bilad wa yaskununaha, wa'annan da ba abin da suka sani she kiwo sai rakuma, to an buɗe ƙasashe da addinin musulunci, za su zo su zauna tunda sun yaki, sun ci yaki, za su zauna ƙasashen ne aiko.
Wa yatatawaluna fil bunyani ba'da an kanu ahlan nuja'i, sai ga suna tsawaita gini, benaye, a gina bene hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, tare da cewa hum ahlun nujai, an-nujai ar-ru'at, su makiyaya ne. La tastaqirru bihim daru. Wa qila hadha kama jaa fi hadithin akhara fi ashrat as-sa'ati wa yatakallamu fihim ruwaybida. Sai ake wa yatakallamu fihim ar-ruwaybida. Ar-ruwaybida shine masu kiwon raguna. Wa huwa at-timakai. Wa huwa ar-rajulu tafihu yantiqu fi umur al-amma. Mutum ne da bashi da kima, amma zai zo yana magana a cikin manya-manyan al'amurra. Wa qila ar-ruwaybida tasghiru ar-rabid, wa huwa ra'i ar-rabid, war-rabid al-ghanam, wal ha'u lil mubalagha. An ji abin da ya faɗa ko? To yasa an kana mallaka wannan littafin, kai ma zaka yi zama wa malami a masallacin ku ko? Don abin da kake buƙata duk ya fito maka da shi. Abin da zaka yi ma mafi ko ka fassara musu da Hausa kuma da amana. Ba haka ba ne ba? Kowanne littafi da fadalansa da fifikunsa. Bi wannan yana da farda, yana da daraja a wannan matsalar. Ya cika alkawarin da ya ko bai cika ba? قال أخبرنا أبو عمر عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو حامد أحمد ابن عبد الله بن نعيم ابن الخليل السرخسي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن يوسف ابن مطر الفربري قال حدثنا أبو عبد الله محمد. إن كجانشي الفربري المجري إمام البخاري كيني yana cikin waɗanda suka rawaito Bukhari, riwayat al-Firabri, riwayat Karima, riwayat kaza kaza kaza. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل الجعفي البخاري، كان إمام البخاري كو. قال أخبرنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا الليث عن سعيد، عن سعيد هو المقبري، عن سعيد سيتي مك هو المقبري، saboda kar ka je kana neman wani Sa'id ne ya ce huwa al-Maqburi. An Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir annahu sami'a Anas ibn Malik yaqulu, ya ce ya ji sayyidina Anas ibn Malik yana fara cewa bainama nahnu julusun ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ce ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yasiru ayyun bainama nahnu julusun inda nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi, a cikin masallaci, dakhala rajulun ala jamalin, rajulun nakira, wani mutum ya shigo akan rakumi, fa anakhahu fil masjidi, ya je ya aji ya durkusar da rakumin a cikin masallaci, thumma aqalahu, sannan ya daura rakumin, thumma qala lahum, da ya daura rakumin sa sai fuskan su ya ce ayyukum Muhammad, ayyukum Muhammad. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam muttaki'un baina zaharanayhim, manzo Allah kuma a lokacin yana kishigide tsakiyar su. Fa qulna hadha ar-rajul al-abyad al-muttaki', sai muka ce wannan farin mutum wanda ke kishigide da shi ne kake nema din, ai su ba wanda zai ce Muhammad ko. Wa qala lahu ar-rajulu, fa qala lahu ar-rajulu, kaga da rajulun yanzu ya zama ar-rajul, wannan mutumin shi ya fada. Nakira idza uidat ma'rifa kanat ainul ula, alaysa kazalik? An-nakiratu idza uidat ma'rifa kanat ainul ula. Jaa rajulun, wani mutum ya zo, fa qala ar-rajulu, sai wannan mutum da ya zo da shine ya fada, Ibnu Abdul Muttalib. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad ajabtuk. Ce Ibnu Abdul Muttalib, ma'ana ya danganta shi zuwa kakan shi Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, shi ya danganta shi zuwa kakan shi, sai manzo Allah ce qad ajabtuka, na amsa maka. Fa qala ar-rajulu, sai wannan mutumin dai sai ce inni sa'iluka fa mushaddidun alayka fil mas'alati fala tajid alayya fi nafsik. Zan tambaye ka fa, amma zan tsananta, kada ka ji damuwa a ranka game da abin da zai. Zan tambaya a fa, amma fa akwai tsanani. Kasan wai ka su da tankarkar mutanen kauye ai ba su da dama, ba abin da yake ba su damuwa. Zan tambaya fa, amma zan tsananta, to amma kar ka damu. Ina wannan maganar? Ina ba na wannan maganar? Kai kace zaka tambaya kuma kace zaka tsananta, amma kar a damu da tsananta wanda zaka yi. Me kenan ya nema? To kar ka tsananta mana in baka son a damu. To amma tabi'ar su ce shi sun tsananta. Haka suke. Haka suke. Ya Muhammad ukhruj alaina fa inna madhuna zainu wa zammuna shay.
Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun. Haka suke zuwa bayan azhar, bayan taka, ya Muhammad ukhruj alaina, ka fito. Madhuna zain wa dhammuna shin, muka yabi mutum shikenan mun yabe shi, muka zarge shi kuma mun ata mishi suna. Shine Allah ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqiluna. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Fala tajid alayk faqala sal amma badalak. Shi manzo Allah ce ka tambayi duk abin da kake so, sallallahu alaihi wa sallam. Faqala sai ce as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka. Akwai tsanani ko babu? As'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka, ina yi ma magiya da Ubangijinka da ubangijin waɗanda suka gabace ka. Allahu arsalaka ila nasi kullihim, Allah ne ya aiko ka zuwa mutane duka baki ɗaya. Wannan ma akwai tsanani ko babu? Faqala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma na'am, ya ce yi haka yake. Qala sai ce an shuruka billahi, na yi maka magiya, na gan maka da Allah, na gama ka da Allah. Allahu amaraka an tusalli as-salawat al-khams fi yawm wal layla, Allah ne ya umurce ka kai salloli guda biyar dare da cikin dare da rana. Wa qala Allahumma na'am, shi manzo Allah ce eh haka ne. Qala anshuduka billahi Allahu amaraka an tasuma hadha ash-shahra min as-sana, Allah ne ya umurce ka kai azumi wannan wata a cikin shekara. Qala Allahumma na'am. Duk ma ai ya ce zan tsananta amma kar ka damu. To manzo Allah me zai sa ya damu kuma ya san su ai, ya riga ya san su. Zo su ga zai ce ya Muhammad akhruj alaina fa inna madhuna shayn wa zamuna zain, fa inna madhuna zain wa zamuna shayn. Wani ya zo ya suguna cikin masallaci ya kama fitsari, suka tsawata manzo Allah ce la tazlimuhu, ku ƙyale shi. Sai da ya gama sai manzo Allah ce a kawo ruwa bokiti, da aka kawo ruwa sai aka zuba wajen, aka gama ba abin da aka ce mishi. Sai manzo Allah ce kaga wannan wajen ba don wannan abin aka yi shi ba, an yi shi ne don sallah da karatun da zikiri da karatun alkur'ani. Sauka lafiya, ka je kauyen ku lafiya lafiya kenan ko ina ne kauyen su. Habitu haka suke, wani ya zo ya kama wuyan manzo Allah, atina min mali Allah la min mali abika wala min mali ummik, ka bani daga dukiyar Allah ba dukiyar shi. Manzo Allah ce haqqan almalu laysa mali kaza kaza kaza, ku bashi, a bashi abinci, a bashi kuɗi, a bashi abin ne. Sai da aka ce to ai ka shake min wuya, ni ma ka jin mana ciwo, zan sa rama. Yace ai mu an ce mana baka sakayya da mugu, an ce mana baka sakayya da mugu. Sai manzo Allah ya yi dariya ya ce je ka sauka lafiya da mutum zilatan karkarin ka je ka gaishe su, je ka lafiya a kauye, ba ka ba ne ba. Yace ai mu an ce mana baka sakayya da mugu, dan na jin maka kuma sai karama. Wani lokaci bahaushe yana da burin nazar, aka ce ya haƙuri, ya ce haƙuri sai ma'aiki. To wallahi gaskiya ne, haƙuri sai ma'aiki. A zo ka ce atini min malin lahi la min mali abika wala min mali ummik. Ya za a yi mishi? Ya za a yi da shi? Eh? Sai me? Ba ma a bashi abin da yake so ba kenan. Manzo Allah ce eh gaskiya ka fada. Manzo Allah abin da yake in gaskiya sai fada, ce haka ne kai faɗi gaskiya. Dukiya ba tawa bace, ba ta iyaye na ba. Ku ɗebo ku bashi. Ba abin da ya zo nema ba kenan. Abin da ya zo nema kenan ku bashi. In ba a bashi akai ba, ba biya buƙata ba ai. Ba za a zauna lafiya ba. In ba a bashi ba za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Gaskiya sunanta gaskiya. An fahimta? Sai aka ɗebo aka bashi, aka bashi abinci, maimakon a dake shi, shi aka kawo abinci aka bashi. Sai manzo Allah ce abin da ka faɗa gaskiya ne, to amma ni ma ka shaƙe min wuya, ka jin mana ciwo, ina da hakkin irama. Sai ya dariya ya ce ai mu an ce mana baka sakayya da mu. Sai manzo Allah ce je ka sauka lafiya, in ka je ka gaida su.
Akara makala shi yasa yanzu shugabanni Shi yasa shugabanni yanzu ake yin tsoro guda 10 kan a zo wajen su saboda masu wautar kasa ƙara.
Eh? Saboda masu?
Masu wauta kasa ƙara so gare su. In sun zo kuma jikin su yayi sanyi.
A'a, yana da asali ne, yana kara ma mulki kwarjini. Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai wanda bai yadda da khilafancin shi ba, ya ke ce mishi amirul mu'minina. She Muawiya shirya soraye ɗaya, biyu, uku, huɗu da yawa. Kowane sauro ka gani kamar ƙarshen duniya kenan. Ya tsallaka wannan, ba a kai wurin amir, ya tsallaka wannan, ko ina gani kamar duniya. Yana kai ƙarshe yana ganin Muawiya ya ce assalamu alaika ya rasulullah. Wanda ya kasa ce mishi khalifa da ya ga matsala sai da ya ruɗe, to shi yasa ake soraye don a kara ma mulki kwarjini. Muawiya zai Madina, sai na wani ce yaya kaje ka menene waje? Yace ya khalifa, in ba haka muka yi musu za su ci nama mu danye, suna son musu, mu ma muna nuna musu ne su san cewa mu ma muna nan. Shi yasa kaga an yi wa'annan abubuwa duk baki ɗaya. An fahimta? Allahumma na'am. Qala anshuruka billahi, ya ce na yi mamagiya, na gama ka da Allah. Allahu amarka an ta'khudha hadhihi sadaqa min aghniyaina fataqsimaha ala fuqara'ina. Allah ne ya ce ka karɓi wannan duke daga mawadatanmu ka raba ma talakawanmu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Allahumma na'am, eh haka ne. Fa qala ar-rajulu annakira uidat ma'rifa kanat ayna al-ula. Sai wannan mutumin sai ya ce amantu bima ji'ta bihi. Kaga hakurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo me alkhairi. Amantu bima ji'ta bihi, na karɓi abin da ka aiko, na yi imani da abin da ka taho da shi. Wa ana rasulun man wara'i min qaumi, ni ne jakada dan aikin jama'a ta kauye mu daga garin mu, ni ne na zo na wakilce su. Wa ana Dimam ibn Sa'laba, ni ne sunana Dimam ibn Sa'laba, akhu bani Sa'd ibn Bakr, dan uwan garin Sa'd ibn Bakr, haythu a Halimatu Sa'diyya, inda aka shayar da kai kenan. An fahimta? Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Kaga ya hutar sheka kenan, babu wannan wanda zai zo ya raba ma hankali biyu ko. Wa akhrajahu Muslim min tariq Thabit ana Anas jaa rajulun min ahli al-badiya bima'nahu. Qawluhu anshuduka billahi ay as'aluka, yuqalu nashadtuka Allah ay sa'altuka billahi. An fahimta? Na gama ka da Allah, na gama ka da Allah, na yi mamagiya kenan, kamar ka ce na gama ka da Allah ko dan Allah, na gama ka da Allah, wannan abin haka yake. To ai dole mutum sai ka girgiza, abin da zaka faɗa ba wasa ciki kenan ko. Ai sauti wan nashid raf'u sauti wa minhu inshadu ash-shi'ri wa huwa raf'u sauti bihi wan nashidu at-talibu sumiya bihi nashidan ناشد الضالة لرفعه صوته بالطلب. وقيل في قوله واتقوا الله الذي تساءلون به, وجزء الله دوكي دوكا da sunan shi, ai tatlubuna bihi huquqakum, wanda kuke neman hakkokinku da sunan shi Allah. Ka qaulika nashattuka billahi ai sa'altuka bihi. Wa fi hadha alhadith dalilun ala jawaz alqira'ati wal ard. Kaga ya kawo mas'ala ta hadisi, mas'ala cikin hadisi, jawaz alqira'ati wal ard ala almuhaddis. Qira'a ka zo ka karanta gaban malami, al'ard ka zo kana kamar yadda ya zo yana fada, manzon Allah na tabbatar da shi, manzon zai iya je ci ya rawaito daga manzon Allah kenan, tunda manzon Allah ya tabbatar mishi ko in ma hiya sunna, as-sunnatu hiya ma udifa ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin. ثم الرواية عنه كما لو سمع منه, وهو قول جماعة من أئمة الحديث وأهل العلم. An gama da wannan hadisi. Eh? Hadisi na huɗu. قال حدثنا الشيخ الإمام الحسين ابن مسعود، شيخ البغوي كده، الإمام البغوي. قال أخبرنا أبو جعفر محمد بن عبد الله ابن محمد المعلم الطوسي بها. قال أخبرنا القاضي أبو نصر محمد ابن زيد إملاء. قال حدثنا محمد ابن أحمد العبسي. قال حدثنا أبو الحسن محمد بن أحمد. قال حدثنا عبد الله بن هاشم. قال حدثنا باز. قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت قال قال أنس، يتي أنس، يتي سيدنا أنس بن مالك: Kunna nuhina an nas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an shay'in. An hana mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa. Mu dai kar mu yawaita tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa. To mu kuma muna son mu san abubuwa, sai ga muna Allah Allah wani ya fito daga ƙauye ya zo, ka san shi ba ya shiga ba ruwan shi da wannan hali, zai zo ya tambayi abin da yake so, daga nan sai mu karu mu fa'idantu, tare da cewa muna son mu sani amma mu ba za mu iya tambaya ba don an hana mu. Wa kana yu'jibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiyati al-aqil, amma ko yake dan kauye ne amma mai hankali, saboda kar ya zo ya tabargaza ko. Fa yasalu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa qala, sai ce fa jaa rajulun, sai wani mutum ya zo, fa qala ya Muhammadu, munada mufradul alam kenan, ya Muhammadu, ya harfu nida'in kenan, Muhammadul mudada. A lokacin da ake irabi ba kiuya ba wasanni, ya Muhammadu zaka je da za irabi, ya harfu nida'in, Muhammadul munada mufradun alamun kaza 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 kaza, wa taqdiruhu ad'u Muhammadan, wa ad'u fi'l al-mudari' al-marfu' li tajarrudi min al-sab wa kaza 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 kaza, ad'u Muhammadan maf'ulun bihi. To haka aka koyi nahau. To yanzu ya zama kiwuya cikin karatu, filun wa fa'ilun, fi'ilun wa fa'ilun, fi'il, shikenan kuma sai ilimin nahwu kuma ya koyi zama yana da wahala ko. Atana rasuluka, ya ce ya Muhammad, Muhammad, atana rasuluka, dan aikinka ya zo muna. Fa za'ama lana annaka taz'umu anna Allah arsalak, ya riya muna cewa kai kana riya cewa Allah ne ya aiko ka. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa. Qala faman khalaqa as-samaa, to waye halicci sama? Qala Allah, shi manzo Allah ce Allah. Qala faman khalaqa al-arda, to waye halicci kasa? Qala Allah, shi manzo Allah ce Allah. Qala faman nasaba al-jibala, to waye tabbatar da manya-manyan duwatsu da tsaunuka da menene da menene? Qala Allah, ya ce Allah. Qala fa billazi khalaqa as-samaa, na gama ka da wanda sarki wanda ya halicci sama, wa khalaqa al-arda wa nasaba al-jibala, Allahu arsalak, Allah ne ya haiko ka? Allahu arsalak? Qala na'am, shi manzo Allah ce eh haka ne. Qala wa za'ama rasuluka anna alaina khamsa salawatin fi yawmina wa laylatina, wanda ka turo mana din yarya cewa ka ce kaza kaza kaza. Qala sadaqa, ya ce haka yake. Qala fa billazi arsalaka, na gama ka da sarkin da aiko ka. Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya ce kai haka? Qala na'am, ya ce yi. Qala wa za'ama rasuluka anna alaina zakatan fi amwalina, jakadanka wanda ka aiko mana yariya cewa akwai zakka da za mu fitar a cikin dukiyarmu. Qala sadaka, ya ce yayi gaskiya haka ne. Qala fa billazi arsalaka Allahu amaraka bi hadha, na gama ka da sarkin da ya aiko ka, Allah ne ya ce kai haka? Qala na'am, ya ce eh. Qala wa za'ama rasuluka anna alaina sawma shahri Ramadan fi sanatina, jaka da kaɗan aikinka yarya cewa an ce za mu yi azumin watan Ramadan ko? Fa billazi arsalaka, na yi maka magi, na yi ma magiya, na gama ka da sarkin da ya aiko ka. Allahu amaraka bi haza, Allah ne ya umarce ka da haka? Qala na'am, ya ce yi. Qala wa za'ama rasuluka anna alaina alhajja man istata'a ilayhi sabila. Qala sadaqa. Qala fa billazi arsalaka Allahu amaraka bi hadha? Qala na'am. Qala thumma qala, sa'an nan sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da sarkin da ya aiko ka da gaskiya tabbat, alhaq wa shay'u thabit, la azdadu alaihinna wa la unqisu minhunna shay'a. Abubuwan da na shiga fara ɗin nan bazan kara komai ba, bazan rage komai ba a ciki, haka zan ta yin su. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la in sadaqa la in sadaqa la yadkhulanna aljannata, wallahi in yayi gaskiya a cikin an da ya fada ɗin nan, wallahi zai shiga aljanna.
Ba na filfili ba abubuwa da yawa, amma ainihin abin da manzo Allah ya fada ya ce ya ɗauka kenan. Wa'annan abin da na ɗauka ba zan rage komai ba ciki, ba zan ƙara komai ba. Manzo Allah ya ce wallahi in ko yayi gaskiya abin da ya fada, wallahi zai shiga aljanna. La in sadaka allamu muwatta'atun ba haka ba ne ba. La yadkhulanna allam wa nun at-tawkid as-thaqila, ba haka ba ne ba. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن عبد الله بن هاشم العبدي. لما يتشكى شرط سكو. قال حدثنا الشيخ الإمام الحسين بن مسعود قدس الله روحه قال وأخبرناه أبو عثمان سعيد بن ابن إسماعيل الضبي قال حدثنا أبو محمد عبد الجبار ابن محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس محمد بن أحمد المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال أن بيو أن إمام الترمذي يا بيو أن إمام الترمذي قال حدثنا محمد بن إسماعيل وأنين محمد بن إسماعيل إمام البخاري قال حدثنا علي بن عبد الحميد قال حدثنا سليمان بن المغيرة بهذا الإسناد. وأنس بن مالك أبو حمزة النجاري الخزرجي، أنس بن مالك الكنيس أبو حمزة النجاري من بني نجار الخزرجي مسلم خزرجي خادم النبي صلى الله عليه وسلم wanda ya manzon Allah khidima. Wannan wa yake fada wannan yanzu haka? Yasa ta ku sai ka zama ala yakinin ala dinika. Ana ala yakinin fi dini aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bihi Muhammadun. Yanzu Imam al-Baghawi ya ce khadimun nabi sallallahu alaihi wasallama, wai me kenan? Duk wanda ya zo ya ce maka haka, kai ka riga ka gama da wannan magana, ba sai ka bata lokacin ka ba ko. Sakana al-basrata mata biha sanata 93 wa huwa wa Jabir bin Zaid fi jum'atin, shi da Jabir bin Zaid ranar Juma'a. Wa dufina bit-taffi ala farsakhaini min al-Basra. Mutum ya kawo cikakken bayani haka, sannan mutum ka zo kai baka karanta kowa ba da shirme ka taso ka je ka ciki lishi ko balan ka zo ka ai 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 a. Wa kana akhir man mata bil basrati min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshen wanda ya mutu a Basra cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ghassalahu Muhammad ibn Sirina, Muhammad ibn Sirina tabi shi ya mishi wanka. Wa qila asha 100 sanatin illa sana, aka ce Anas ya rayu shekara 101. Wa mata sanata 91. Rawa anhu Thabit ibn Aslama Abu Muhammad al-Bunani, mata Thabitun sanata 27 wa 100. Wannan babban ilimi ne, ilimin hadisi, malamin hadisi. Wannan matsalar da ya kawo maka yanzu yanzu, in baka san kanta ba sai ka je ka kuma uku kana bincike ka rasa inda zaka samu gaskiya. Kuma in ya fada maka abu shikenan an gama. Yana cika alkawarin da ya ko. Babu bayani a'malil Islami wa thawabi iqamatiha. Babin da ya zo na bayanin ayyukan addinin musulunci da ladan da zaka samu in kai su yadda ya kamata. Qala Allah subhanahu wa ta'ala innal ladhina amanu wa amilus salihati, lallai tabbas waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ina mahallu shahid da unwan al-babi? Babu bayan a'mal al-islam wa thawabi iqamatiha. Wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi li'anna al-jazaa'a huwa jannatul firdaus. Wa gana ta wuce kenan ko. Wa qala Allah madaukakin sarki ya ce allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Aljanna ta tabbata gare su da husnu ma'abi, kyakkyawan makoma. Mahallu shahid allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'abin. Sa'annan sai baya kawo ayoyi kuma sai gangaro ce qala haddathana ash-shaykh al-imam al-husayn ibn mas'ud qaddasa Allah ruhahu qala akhbarana Abdul wahid ibn Ahmad al-malihi qala akhbarana Ahmad ibn Abdullah an-nu'aymi qala akhbarana Muhammad ibn Yusuf قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة ابن أبي سفيان عن عكرمة ابن خالد عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا عبد الله بن عمر daga wajen shi aka rawaito wannan abin. Buniyal islamu ala khamsin. Buniyal islamu, an gina musulunci ne ala khamsin, akan turaku guda biyar, abubuwa guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Shaida ka shaida cewa babu abin bautatawa bisa cancanta sai Allah. Muhammadu Ibnu Abdullahi al-Qurashi shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shahadati Allah ilaha illallah, mun bayyana dilalati shahadati Allah ilaha illallah Muhammadu rasulullah, dilalatul iltizam, dilalatul talazum, dilalatu tadammun, dilalatu tadammun. In kace ashhadu an la ilaha illa Allah, yalzamu min zalika anna muhammadar rasulullah. Kaifa lazima zalika? Min aina wajadta an la ilaha illa Allah? Man alladhi allamaka? Lidhalika yalzamu min zalika anna muhammadan rasulullah. Idza qulta muhammadun rasulullah, yatadammanu zalika an la ilaha illa Allah. Muhammadun rasulullah تضمن ذلك أن الله لا إله إلا الله. أم فهمت؟ وإقام الصلاة لتصير الصلاة، وإيتاء الزكاة لبعد الزكاة، والحج وصوم رمضان. وأنه guda biyar sune filolin, sune waɗanda hasashen da aka gina addinin musulunci a kansu. هذا حديث صحيح متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن محمد بن عبد الله بن نمير الهمداني عن أبيه عن حنظلة وعبد الله بن عمر ابن الخطاب أبو عبد الرحمن القرشي العدوي، قبيلة من المهاجرين. Kaga asalin Abdullahi da Umar komai kowa yana kawo maka asalin wannan babban fanni ne cikin ilimin hadisi. Mata bi Makkah ba'da al-hajj, ya mutu Makka bayan aikin hajji. Wa dufina bil Muhassabi sana, aka binne shi bil Muhassab sanata 73 wa huwa ibn 84 sana, yana dan shekara 84 ya rasu aka binne shi. Wa Ikrimatu huwa Ikrimatu ibn Khalid ibn al-As al-Makhzumi al-Qurashi, mata ba'da Ata'in, wa mata Ata'un sanata 15 wa yuqalu 114. انتهت فتوى أهل مكة إليه وإلى مجاهد، وأكثرها إلى العطاء. مجاهد عطاء معنا إن أكتشي مكة فتوى دقى مكة تسوكينا. قال حدثنا الشيخ الإمام الحسين بن مسعود قدس الله روحه قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن محمد الشيرازي السرخسي قال أخبرنا أبو علي زاهر ابن أحمد الفقيه السرخسي قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الصمد الهاشمي السامري قال أخبرنا أبو مصعب أحمد بن أبي بكر الزهري عن مالك بن أنس عن عمه أبي سهيل بن مالك. Daga Anas dan Malik, daga baffansa ammi baffan Imam Malik kenan. An abihi annahu sami'a Talhata ibn Ubaidillah yaqulu ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ahli Najd. Wani mutum daga ƙasar Najd ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sa'irar ra's, nasma'u dawiyya sautihi wala nafqahu ma yaqulu hatta dana fa idza huwa yas'alu anil islam. Ashe ya zo ne yana tambayar musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Khamsu salawatin fil yawmi wal layla, salloli guda biyar ne a cikin yini ɗaya da dare. Wa qala hal alayya ghayruhunna, hal alayya ghayruhunna, ma ma'ana hal alayya ghayruhunna? Akwai a kaina wanda suka zamo Dole haza mana alayya, bai ce li ba. Hal alayya gairuhunna, akwai wa'ansu abubuwa da suka zama dole a kaina game da wannan? Wa qala la, sai manzo Allah ya ce a'a, illa an tatawwa. Ai ka gani ko? Babu, sai dai in za ka yi nafila tatawwu'i. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa siyamu shahri Ramadan, da azumin watan Ramadana. Fa qala hal alayya ghayruhu? Ko ne wai? Eh? Hal alayya ghayruhu? Qala la illa an tatawwa, sai dai in zaka yi tatawwu'i ne. Qala wa zakara lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zakata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa maganar zakka. Fa qala hal alayya ghayruha, akwai wani abin da ya wajaba a kaina kuma game da wannan zakka din? Fa qala la illa an tatawwa, sai dai kai tatawwu'i. Qala fa adbara ar-rajulu, adbara ar-rajulu nakira uidat ma'rifa kanat ayna al-ula. Fa adbara ar-rajulu, sai wannan mutum ya kama hanya, wa huwa yaqulu wallahi la azidu ala hadha wa la unqisu minhu. Ya ƙirga su baki ɗaya, wallahi ba zan kara komai akan wannan ba, kuma ba zan rage komai ba akan wannan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha ar-rajulu in sadaqa, aflaha ar-rajulu in sadaqa. Wai me kenan in sadaka? In ya cika alkawarin da ya yi ɗin nan, to abin da zai samu kenan, tsira ya tsira. To imama na alfalah. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إسماعيل بن أبي أويس، وأخرجه مسلم عن قتيبة بن سعيد، كل عن مالك. وطلحة بن عبيد الله أبو محمد تيمي قرشي قتل يوم الجمل، وذلك سنة 36. إن كان هذا exercise book, kana da takarda da biro, waɗanda wata rana za ka zo kana neman su. Mun karanta Tirmizi, matsaloli na bar su suka wuce, daga baya na zo da kyar, sai ka sake ka koma kana karanta kuma haka zo ka kai wani ko mene ka sa alama, ko wanne ka sa alama, wata rana za ka zo kana buƙatar shi. Wa Talha ibn Ubaydillah Abu Muhammad at-Taymi Qurashi qutila yawm al-Jamal wa dhalika sanata 36. Wa Malik alladhi rawa anhu huwa Malik ibn Abi Amir al-Asbahi, jadd Malik bin Anas, جد مالك بن أنس، وكنيته أبو أنس. روى عنه ابنه أبو سهيل واسمه نافع بن مالك. قوله دوي صوته، دوي الشيء حفيفه كارنش. وقوله أفلح، سوى دي أفلح أي فاز، أفلح أي فاز، لقد فاز من لبى وطاف وزاره ومرغ في ذاك التراب إزاره. Yanzu ba kafirci ba ne? Eh? Eh? Me ya zarahu? Eh? Eh, to me kake son ka faɗa? Eh? A bai ce kabari ba, bai ce masallaci ba, ya ziyarci manzon Allah. Ya ziyarci manzon Allah kuma ya ɗauki manan manzon Allah na nan da ran shi ya je gaishe, ya ziyarce shi, ko baya na ya je ziyarce shi, ko mene ne ya je ziyarce shi. Ai wannan magana ba an gama da ita ba, ko akwai ja ne a ciki? An wuce nan dukkan mazaje ce tusannu ziyaratul quburi, ba haka ba ne ba?
Wa yuqalu li kulli man asaba khairan muflihun, wal falahu al baqa'u. Wa qila ma'ana qawl al mu'adhdhin hayya 'ala al falah ay halummu ila sabab al baqa'i fil jannati. Kaga abin da yake faɗa ko ba karamar magana yake kawo ba, babban malami ne, fassara yake fassara na wanda ya gama da larabci, ya yi larabci ya wuce, komai yana fada ma ne da larabci, ba kotan ba. An fahimta? قال حدثنا الشيخ الإمام الحسين بن مسعود قدس الله روحه قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد بن أحمد القاضي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال حدثنا أحمد بن إسحاق الصيدلاني قال حدثنا أبو نصر أحمد بن محمد بن نصر قال حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين قال حدثنا عمرو بن عثمان قال سمعت موسى بن طلحة يذكر عن أبي أيوب الأنصاري أن أعرابيا أراد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في مسير له فقال، wani balarabe ya zo wajen manzo Allah ba a cikin wata tafiya da manzo Allah yake sai ce akhbirni ma yuqarribuni min aljannati wa yubaiduni min an-nar. Shi baya son mas'ala da yawa, baya son dogon turanci ko mai, a'a, ka faɗa min abin da zai sa aljanna ya nisa ta ni gaban wuta, abin da nake so kenan, ba na son ai kaza ai kaza ai kaza su yawa. Qala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'budullaha la tushriku bihi shay'a wa tuqimus salata wa tu'tiyaz zakata wa tasilur rahima. Shikenan, babu matsala da yawa, ga abin da ake so kai, ka bauta ma Allah, kar kai shirka, ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, ka sadar da zumunci. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن ابن نمير عن أبيه عن عمرو بن عثمان وأبو أيوب الأنصاري اسمه خالد بن زيد الخزرجي شهد بدرا، مات في زمن يزيد بن معاوية. وموسى بن طلحة ابن عبيد الله أبو عيسى التيمي القرشي مات سنة 400. Lokaci ya cika ko? Eh? Eh? Sai kai ka saka su mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.